Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin wannan tagwayen tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukansu a YouTube channel, inda muke kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi mata da maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje da ma abubuwa makamantan irin waɗannan abubuwa da magunguna na sanyi da na ƙarin ni'ima waɗanda za a yi amfani da su kuma a wanye lafiya, ciki lafiya, baka lafiya, domin ku za ku haɗa da kanku. Muke faɗa yadda za a haɗa su, mutum ya siyo da kuɗi ƙalilan kuma ya haɗa abinsa a cikin tsafta da inganci wanda ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai su ƙara inganta ta. Kuma muna duba ga abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma, muna magana a kai ko jan hankali ko kuma wani tsokaci akan abubuwan da suke faruwa domin a guje musu, ko kuma a aikata wani abu wanda ake ganin cewa mai kyau ne, duka don a gudu tare a tsira tare. To, abubuwan da suke faruwa da yanzu, kowa ya san duniya ta ɗauki ɗumi na rikita-rikita da ake ta fama a social media na kan abin da Rarara ya yi, waƙar da ya yi. Mutane suna ganin cewa abubuwan da ya bai dace ba. To, waƙar da ake ganin da Dr. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yake. To, kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda za ku ji, masarauta ta barranta kanta da wannan abu da Rarara ya yi. Amma kafin mu muku bayanin cikakke, idan yau ne shigowar ku channel ɗin Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, shigowar ku ta farko, to da Allah ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To, amma wannan da kuke gani sunansa Dr. Hamza Abubakar Haruna, shugaban Safana, kuma shine shugaban duk wani mai riƙe da sarautun gargajiya da yake jam'iyyar APC. Ya ce gaba ɗayansu su masu riƙe da sarautun gargajiya na jam'iyyar APC sun barranta kansu da wannan waƙa da Rarara ya yi wa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Sun ce babu hannunsu, babu yawunsu a ciki. Kuma ya ce wannan ba hali ne irin na shugaban ƙasa ba, ba ɗabi'arsa ba ce shi Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma ya ce ba kuma halin shi shugaban jam'iyya ba ne, shi kansa gwamna Jamilun na jihar Gombe da ya yi waƙar, domin shi shine ɗan takarar gwamna, ya ce shi kansa ba halinsa ba ne wannan abu da ya yi. Saboda haka nuna wannan rashin tarbiyya da ɗa'a da shi Rarara ya yi, sun ce ba da yawunsu ba, kuma sun barranta kansu da wannan abu. Kuma suna kira ga masarautar Daura domin ta ɗauki mataki akan Dauda Kahutu Rarara, ta cire shi daga wannan muƙami da ta bashi na sarkin waƙar ƙasar Hausa, domin duk inda aka ce sarki, ya ce ana nufin mutum ne wanda ya san ya kamata, mai ɗa'a da tarbiyya da sanin ya kamata, ba irin shi Rarara ba. Saboda haka ce za su rubuta ƙorafi, sakataren su na wannan ƙungiya tasu ta masu riƙe da sarautun gargajiya APC za su rubuta petition, wato koke, su aika da shi masarautar Zazzau kenan, masarautar Daura. To, kun ji irin turka-turkar da ake so mun. Kuma ya ce shi Rarara aka ce ko za su yi jan hankali a gare su, ya ce ai shigowa ya social media ya yi, sannan kuma idan an masa magana ba zai yi ba, tunda halinsa ne dama ya riga ya saba, shi yasa ba za su suka ɗauki wannan matakin cewa sun barranta kansu da waɗannan abubuwa da ya yi. Sannan kuma ya ce wannan abu da yake yi kwata-kwata ba fa daidai ba ne ba tsari, domin kamar Dr. Isa Ali Pantami, malami masanin Allah, masanin addini, sannan ya daɗe yana hidimta wa mutane, rayuwarsa kacokan tana ga hidimta wa al'umma, amma ya dage masa wannan zambo da cin mutunci, wannan ya saɓa wa tarbiyya da ma shari'a ta addinin Musulunci gabaki ɗaya. Ya ce wannan abu gaskiya da ya yi ba fa daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Sabida haka mutane su sani cewa su ba sa tare da shi, ba sa tare da shi na abubuwan da ya yi, wannan cin mutunci da cin zarafi, su ba sa tare da shi a kansa. To, ‘yan uwa, ku yaɗa mana wannan bidiyo domin waɗansu su ma su kalla su sauke sharhin su, kuma ku sauke sharhin ku sashi na faɗar ra'ayi, wato comment section, domin ku faɗi ra'ayoyinku game da irin waɗannan abubuwa da muke kawo muku. Sannan shi kuma Rarara ya ce ai ya ce shi bai ambaci suna ba, ce ko bai ambaci suna ba, kai tsaye duk wanda ya ji, in dai mutum aƙili ne mai hankali, zai iya fahimtar inda ya dosa kuma zai gane. Shi Rarara ya ce bai faɗi, ai bai ambaci suna ba, an ce masa bai ambaci suna ba, ya ce to ai duk wanda ya fahimci wannan, in dai mai hankali ne ya ji wannan waƙar, mutum aƙili ne, to zai fahimci cewa ga inda aka dosa kuma ga da wanda yake. Sabida haka ya ce Lallai lallai su fa babu hannunsu a ciki. Kuma shugaban ƙasa ma wannan ba ɗabi'arsa ba ce ba, da shugaban jam'iyya da ma shi kansa gwamnan da aka yi dan shi na shi Jamilu gwamna na jihar Gombe da yake takarar gwamna. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV.